أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen bayani ne zan yi game da abin da duk da na riga na yi magana a baya, amma kuma sakamakon yadda na ga abin yana ta tafiya, yana ɗaya daga cikin amana, amanar Allah da manzansa a cikin wannan addini, ka faɗi abin da yake gaskiya ne, ko da kuwa ta saɓawa dukkan mutanen da suke masoyanka ne, ko da kuwa a ce wannan maganar ta zo daidai da ra'ayin dukkan mutanen da suke maƙiyanka ne. Allah Maɗaukakin sarki ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da akan makusanci ne. To kaga a nan bil'akas, ko akan wanda yake maƙiyi ne, wajibi ne in za ka yi magana ka faɗi gaskiya. To saboda haka na ga wajibi ne a kaina in faɗi abin da ta bayyana a gare ni gaskiya ne. Maganar Profesa Ibrahim Makari, na yi magana a baya kuma ina maimaitawa a yanzu. Babu wani abu da zai sa a alakanta shi wannan profesa da cewar ko yana so ya kare Abdul Jabbar ne, ko yana so ya ba wa Abdul Jabbar mafita. Domin kalaman da profesa ya yi a kan Abdul Jabbar, ba wanda zai gaya masoyinsa irin waɗannan kalaman. Kuma ko da a ce sun yi tawafuki ne da su mabiya Abdul Jabbar akan ya bashi kariya, bayan da za a yi amfani da irin waɗannan kalaman masu kaushi ya ce masa zindiki, jahili, kuma a ce wai sun haɗa kai ne, ba zai yiwu ba. To saboda haka abin da nake so mu kai gare shi, Profesa Makari baya tare da waɗancan mutane. Bari mu kunna mu sanya muku wato bidiyon Profesa ku ji iya gabar da na ambata muku a yanzu ta isa ta sa ku gane cewa eh lallai fa ba fa kare Abdul Jabbar ya zo yi ba.
Sami wani shaƙiyi, shaƙiyi, taɓaɓɓe, jahili, mahaukaci. Sai ya zo yana rabbaba maka sunan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da koda da wani irin niyya ne, koda da wani irin niyya ne, da wasu ƙazaman abubuwa. Ina fatan muna fahimta, da wasu ƙazaman abubuwa. Me zai faru da ƙwaƙwalwan nashi'a masu tasowa in ba su da rabo? Abin da zai faru da su shine in aka ambaci waɗannan abubuwan zai yuyu su iya tuna manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko in aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai yuyu su iya tuna waɗannan abubuwan. Ba wanda ya cuce ka a duniya kamar wanda ya maka wannan.
To ‘yan uwa, idan muka fahimci maganar Profesa Ibrahim Makari a nan, yana nuna maka cewar irin miyagun kalamai da mummunar sifa wacce Abdul Jabbar yake jingina wa manzan Allah da sunan wai ya kare annabi, zai haifar da ɓanna mafi muni ga wasu jahilai da za su zo nan gaba. Duk lokacin da aka yi maganar manzan Allah, musamman in an karanto waɗancan hadisai, wato irin wannan muguwar fassarar da yawa hadisan za su riƙa zuwa kwakwalwarsu, sai su riƙa kallon annabi a wata sura mara kyau irin wacce shi Abdul Jabbar ɗin yake siffantawa yake faɗi. To ta za a yi wanda ya faɗi wannan maganar kuma a zo a ce ya zama mai kare Abdul Jabbar? Har ma a ƙarshe yake cewa babu wanda ya cuce ka a duniya sama da wanda ya cusa maka irin wannan tunanin. Kaga yana nuna ma irin tunanin da Abdul Jabbar yake cusawa mabiyansa tunani ne da har alƙiyama ta tashi ba su da wanda ya cuce su sama da shi. Kaga kuwa ba yanda za a yi wanda ya faɗi wannan a zo a ce wai kare Abdul Jabbar yake ko nema masa mafita yake yi. Bari mu ba ku misalin maganar Profesa za ku iya ganewa. Misali, mutanen da suka yi musalsal Yusuf, suka yi wani fim mai suna wai tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu. Mutumin da suka ɗauko suka sa wai a matsayin shi ne Annabi Yusuf, in ba Allah ba ne ya kiyaye shi kenan ya ɓata tarihin Annabi Yusuf a zukatan da yawa daga cikin mutane. Da yawa daga cikin jahilai da masu raunin imani, idan suka zo kallon, wato suka zo karanta tarihi, ko da Ƙur'ani suke karanta ana ba da labarin Annabi Yusuf, to zuciyarsu za ta riƙa kawo musu hoton wancan mutumin ne. Kaga an ci mutuncin Annabi Yusuf ta inda ba a zato. To wannan shine abin da Profesa Makari yake nufi, irin mugayen siffofin da yake jingina wa manzon Allah tare da babu su a rubutu, babu su a hadisai, shi ya kago. To nan gaba wasu za su iya zuwa su riƙa alakanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai Profesa Makari kwata-kwata bai kaunaci Abdul Jabbar ba, kuma bai niyyar kare Abdul Jabbar ba. Kuma shi kansa Profesa, in kuka duba bayanansa suna nuni da cewa kalaman Abdul Jabbar suna masa ciwo. Ya ce wani mutum zindiki jahili Ya riƙa ɗauko wasu miyagun kalamai yana jingina wa manzon Allah. A tasa fahimtar ya bayyana cewa shi Abdul Jabbar ɗin wani irin jahili ne, kuma duk da hakan ya gamsu cewa zindiki ne shi. Me hukuncin zindiki a musulunci? Munafiki fa ake nufi. To amma tare da haka yana ganin, kai ba ma yana gani ba ne ba, wannan haka yake kawai. Abdul Jabbar a haukansa kare annabi yake a nasa tunanin fa. Yana zagi, yana faɗin miyagun kalamai, amma a zatansa kare annabi yake. Kuma menene ya kai Abdul Jabbar ga yin wannan magana? Asali abin da ya kai shi ga yin irin waɗannan kalaman ƙin sahabban manzon Allah, ƙoƙarin ƙaryata hadisan da sun inganta daga annabi, ba dan wani abu ba zai ƙaryata, a'a, sai dan ya tsani wasu sahabbai, bari ya zubda musu da mutunci. Sai ya wa sahabban ƙarya, ya ce su suka faɗa tare da babu a cikin hadisan da sahabban suka kawo. To yanzu abin da za mu tuhumi Abdul Jabbar da shi shine mu tuhume shi da cewa bai san girman ma'aiki ba. Ya nasabtawa manzon Allah kalamai mugaye baƙaƙe kawai, kuma ƙarya ce ya ƙirƙiro, wani bai faɗa ba, amma shi ya tsaurin kai ya faɗi don ya ɓata wa wani suna. Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar da ya zagi annabin kenan. Daidai yake da kana so ka wa wani mutum ƙazafi a wajen mahaifinka, sai ka je wajen mahaifinka ka ce, baba, wane ya ce ka ci kaza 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 ka, kuma ta tabbata bai yin ba, yanzu kai kai zagin. In muka duba bayanin Profesa Makari a cikin jawabinsa ya bayyana cewa koma da wace irin niyya, koma da wace irin niyya ce Abdul Jabbar yake jingina wa'ancan kalamai ga manzon Allah, shi zindiki ne, ai ya faɗa. Kaga wannan ya kore abin da ya faɗa na cewa shi fa Abdul Jabbar ɗin a tunaninsa kariya yake bayarwa. Da haka bai kamata a ce ƙungiyanci ya rufe mana ido, ko kawai saboda mun saba da mutum ya zama da ba yanda za a iya faɗo ta magana sai mun nemi wata masaƙa da za mu yi da ita suka. Wannan magana ce ta gaskiya, a yadda da ita ko ba a yadda ba, haka take, magana ce ta gaskiya. Kuma in har za a yi adalci ga shi Farfesa Makari, a gani na fa maganar da ya faɗa kwata-kwata ba yanda za a ɗora ta a mizani na cewa wai kariya ke ba wa Abdul Jabbar. Duk da yake ni ɗin da nake wannan magana ni ma nawa ijtihadin ne, kuma wannan shine mahangata, kuma ko gaban Allah Allah ya tashe ni zan maimaita wa Allah wannan. Profesa Makari ba kariya yake ba Abdul Jabbar ba, amma yana so ya nuna cewa Abdul Jabbar ya yi faɗi kalamai baƙaƙe ga manzon Allah, amma da sunan cewa wai kariya yake bayawa. To waye bai san wannan ba? Kafin Profesa ya faɗi wannan magana dama ai kowa ya sani, shi da kansa a wajen muƙabala nunawa ya karewa yake. Kuma abin da Profesa ya faɗa a baya na cewar bai taɓa saurarar Abdul Jabbar da minti 3 ba, ai abu ne a fili, bai taɓa saurararsa ba, amma ya ga muƙabalar da aka yi. Kuma duk wanda ya amfani yake da basira, kai ko yaro ƙarami in ya kalli wannan muƙabala zai ga cewa a iya fahimtar da zai gani, shi fa Abdul Jabbar a nasa jahilcin duk irin wannan ƙaryayyaki da yake da irin waɗannan kalamai wai kare annabi yake yi. Da Allah mai aibu a cikin wannan. Duk wanda ya kalli wannan muƙabalar ya san cewa Abdul Jabbar bai fito da riga cewa kaɗa'an abubuwan da yake faɗa munana yana faɗin su ne da niyyar ɓatanci ba, shi a nasa zaton wai kariya yake bayarwa. Kowa ya san wannan. Kuma magana ɗaya ce mu gamsu da ita, ko mu a yanzu idan muka ɓoye, domin duk abin da mutum ya ƙa'idar adalci shine ko kafiri ne mutum a iya kafircinsa kakka jingina mai aƙidar da bai yi ba. Yana kafirin kamar Kirista, in ka zo bayanin Kirista ka ce ya kafircewa Annabi Muhammad, ya kafircewa Alƙur'ani, amma ba za ka wa Kirista rashin adalci ba na cewar Kirista ɗin bai da za a tashi alƙiyama ba, domin kafircinsa bai je nan ba. Rashin adalci ne in ka faɗi wannan kalmar. To shi kansa Abdul Jabbar ɗin in za mu maganar a bisa doro na adalci, za mu ɗora maganganunsa ne a fefan ya yi ɓatanci ga manzon Allah, ya jingina miyagun kalamai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma fa wai duk da sunan shi kare annabi yake. Domin wasu hadisai yake kawowa ya ce wai a ciki aka faɗa tare da ba a faɗi ɗin ba, kuma ya nasabtawa annabi, yana ƙoƙarin kuma ya ƙaryata hadisan ba ya gaskata su ba. Inda a ce in ya bijiro da hadisan ya ce gashi a ciki kuma ya inganta, sannan ya ce ya tabbatan annabin ya yi hakan, ce shi kenan a fili ta bayyana ya zo da rigar suka ne. Amma tun da ba haka yayi ba, to babu shakka a nasa zaton wai waɗancan hadisan ƙarya ne ake wa annabi. Shi fa Abdul Jabbar a gurguwar fahimtarsa, to da yake zaton ƙarya ne sai ya zamana hadisan ba sa kunshe da wani aibu, amma shi ya ƙirƙiro aibun a bisa gurguwar fahimtarsa, ya lafta waɗannan hadisai yake bayyana su a tsakanin al'umma. Wanda wannan shine abin da profesa yake faɗi, Ana jin tsoron 'yan baya in sun zo sai su ɗauki waɗannan miyagun kalaman, kai ko abin aka zo sai su riƙa kawo hoton fiyayyen halitta a cikin abin. Da haka babu wanda zai iya wanke Abdul Jabbar cikin abin da ya aikata. Amma in har za a yi magana ta adalci, a yunkurin ƙaryata hadisan manzon Allah, ƙaryata sahabban annabi ne, yawa sahabbai ƙarya, ya jingina musu abin da ba su faɗa ba ya ce sun faɗa, wanda kuma shi ya ƙirƙiro abinsa. Kaga har yanzu dai yana nan ya faɗi kalaman ɓatanci ga annabi, amma da niyyar wai kare annabi yake. Gaba ɗaya maganar Profesa Makara akan wannan take, ko a gaban Allah zan maimaita, wannan shine hakikanin gaskiya. Wajibi ne ga musulmi ya zama yana addini a matsayin addinin Allah, kuma in gaskiya ta zo a cikin addinin Allah za ka faɗi ko da duk duniya za su ƙi ka. Kar ka sake ka goyi bayan abin da kuskure ne, komai kyawun niyyar masu yi kuma komai yawansu. Na yadda cewa masu ƙoƙarin su soki Profesa Makari wasu ba shakka ƙabilanci ne fusge su, wasu kuma a'a kishin manzon Allah ne, suna ganin kar a yi sakaci da wannan lamari har a zo a abin nan. Kuma inda wani abu da shi Profesa yi wanda za a iya kira kuskure, a iya cewa duba da yanayin da ake ciki a yanzu da ya yi shiru da ya fi alkhairi akan maganar. To amma kuma ko ita kotun ai ba mahaukaciya bace ba, alƙali ba mahaukaci ba ne, gwamnatin jihar Kano ba mahaukaciya bace. Kowa in ya saurari jawabin Abdul Jabbar, ƙarshe hukuncin da zai musu hukunci ne da abin da Profesa Makari ya faɗa. Abdul Jabbar yana faɗin kalamai na ɓatanci ga annabi wanda shi ya ƙago, ba wanda ya faɗa sai shi, amma kuma ya ƙarya cewa sun zo a hadisai, yake ƙoƙarin ƙaryata hadisan wai da sunan ya kare manzon Allah. Wannan ita ce matsayata, ina tare da Profesa Makari akan wannan ra'ayin nasa, tare da na faɗa akwai kuskure a ciki, amma babu shakka babu adalci ka fito kana sukarsa, ko kuma mu ce hamiya ta addini da wannan ta'assubul madhhabi ya ɗeba da yawa daga cikin malamai sun yi magana a kansa wanda ba madhhabin su ɗaya ba, shi Profesa Makari kenan. Wannan kuma kamar yadda Imamu Zahabi ya faɗa, wato ba wanda zai kuɓuta daga irin wannan hikidin na saɓanin aƙida ko abin nan abin da ya shafi matsala tsakanin al'aqran, galibi zaka samu sai dai abin nan sai dai sahabbai da siddiqai. Wannan magana ta tabbata kamar wacce magana ta Imamu Zahabi, kalamul aqrani yutrahu wa la yurwa, maganar sa'anni ana watsi da ita ne galibi ba a ruwaito ta. Galiban zaka samu akwai wannan hakan an samu bayan at-tanafus irin wannan na wato na al-aqran, wani lokaci akan samu bambancin aƙida, sai kaga wannan rashin adalcin ya zo. Abdullahi ibn Yusuf ibn Khirash in ya tashi magana akan ahlus sunna baya adalci, saboda shi rafidiyun ne. Haka zaka samu Abu Ishaq al-Juzajani, shi ma ai kaga wasu na cewa Abu Ishaq al-Jawzajani, shi ma in ya tashi magana saboda shi nasibi ne, in ya tashi magana akan yan shi'a baya adalci. Haka zaka samu kuma adilan ma wani lokacin sai kaga idan an samu wannan bambancin aƙidar sai kaga ana samun wannan zamiyar a tsakani. Misali zaka kamar ganin da al-Imam Malik ya faɗa akan Muhammad ibn Ishaq ba za a karɓe su ba saboda wannan ɗan sabanin da ya shiga tsakaninsu. Allah ya fi musu gaba ɗaya. Abin da nake so in kai gare shi shine wajibi ne mu sanya adalci ya zama linzami na zuciyarmu akan duk wanda za mu magana a kansa. Duk da yake mu ba ma'asumai ba ne, dole za a samu zamiya, amma kuma bai kamata a ce an samu zamiya daga wasu ɓangaren mu ba kuma a ce kowa ya goyi bayan abin da yake kuskure ne. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. Da haka ni ba wai ina kare Profesa Makari ba ne akan wani abu, sai dan akan abin da ya faɗa ban ga dalilin da zai sa a mai juyar da shi zuwa cewa yana kare Abdul Jabbar. Ba wani dalili da yake tabbatar da cewa kariya yake bashi. A wannan shine ƙarshen jawabi na. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfani da mu gaba ɗaya, ya taimaki addinin musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.